Ba muna cikin kitabul buyu'i na littafin. Muna cikin babi mai kwaɗaitarwa dangane da addu'o'in da ya kamata wanda bashi ya yi ma yawa ya riƙe. Hakan ga wanda damuwa da baƙin ciki sun kai ma yawa. Hakan ga wanda ya shiga hannu, miyagu masu kamun mutane sun kama shi. Daɗa ko an kama shi wurin yaƙi ya zan fursunan yaƙi, ko kuma 'yan bindiga sun kama shi. 'Yan bindiga daɗi sun kama shi, ko armed robbers, ko hired killers, ko EFCC, ba suna kama mutane ba, ko ICPC, ko 'yan sanda, ai su ma suna kame. Duk dai wani wanda ka kamu akan zalunci, to in ya kama, to wace waɗanne addu'o'i me mafita? Ga addu'o'i nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. To mun yi hadisai masu tsayi, amma dai karatunmu na ƙarshe mun tsaya hadisin Abubakar ta ko? Inda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kalmomi maganin baƙin ciki, kalimatul makarubi, kalmomi na wanda baƙin ciki ya kama su ne mutum ya ce Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata aynin wa aslih li sha'ani kullahu la ilaha illa anta. Nan mun ka tsaya ko? To za mu tashi hadisin ɗan Abbas. Allah ka raba mu da bashi, Allah ka raba mu da baƙin ciki, Allah ka raba mu da damuwa. Duk wani mugu mai kamu Allah ka sa ya kama kansa ko a kama shi. Allah ka tsare mu kada ya kama mu. Naji wani malami yana addu'a, yace waɗannan 'yan bindigar Allah in sun fito Allah ka hana mu fitowa, in kuma mu na fito Allah ka hana su fitowa. To Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye al'ummar musulmi. To hadisi na gaba hadisin ɗan Abbas. Yace wa annabna Abbas radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man lazima al-istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makharaja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min haythu la yahtasib. Rawahu Abu Dawud wal lafdhu lahu wan Nasa'i wa Ibn Majah wal Hakim wal Baihaqi kulluhum min riwayati al-Hakim ibn Mus'ab wa qala al-Hakim sahihul isnad. Kalla. Hadisin mu ci gaba dai da kawo hadisi mai bayani game da maganin bakin ciki da damuwa. Allah ka raba mu da su. Yace an karɓi wannan hadisin ne daga Abdullahi dan Abbas, yarda Allah tabbata gare su. Dan Abbas ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man lazimal istighfar, duk wanda ya lazimci istighfari, ya mai da istighfari shine wuridinsa, yadda wama akan istighfari. Mai istighfari? Talabul maghfirati min Allah, neman gafara daga Allah shine istighfari. Neman gafara. Akwai wanda wa ya kamata ya nemi gafara? Mai laifi. Muna da laifuka ko ba mu da? Kaga ashe istighfari ya zama wajibi gare mu. To duk wanda ya lizimci istighfari ya mai da shi shine wuridinsa, ko yaushe ya kai, ba wai lokaci lokaci, ko yaushe ya lizimce shi, to ja'alallahu lahu, Allah tabaraka wa ta'ala zai sanya mishi min kulli diqin, daga kowane kunci makharja, Allah zai bashi mafita. Sadda duk abu yayi kunci, makiya sun buɗe baki su yi dariya, sai mun ga yadda wani zai, sai ga karon gakan wani ya shiga hannu, to suna shirin su kyalkace da dariya, sai Allah ya baka mafita, sai ko ɗaya su ga yadda za ka yi. Albarkan mi? Albarkar istighfari. Kenan duk mai istighfari ba zai kunyata ba. Ina fatar kun fahimta. Musibbin duniya ba za su rinjaye shi ba.
Shine ma'anar ja'alallahu lahu min kulli diqin makharaja, Allah zai sanya mishi mafita ga kowane kunci, duk wani abu da yayi kunci Allah zai bashi mafita. Wa min kulli hammin, daga kowace damuwa kuma faraja, Allah zai bashi buɗi, duk abin da ya dame shi Allah zai bashi buɗi ga abin nan. Wa razaqahu, kuma Allah zai arzuta shi min haythu la yahtasib, ta inda baya zato. Allah zai zo mishi da arziki inda baya tsammani. Ɗan kasuwa ina yake tsammanin in Allah zai bashi arziki, arzikinsa ya zo mishi ta hanyar kasuwancin nan ko? To amma in ka bi Allah da taƙawa, kan lizanci istighfari dangane da wannan hadisin, Allah zai zo ma da arziki ba ta gefen kasuwancin ba, inda baka zato. Ma'aikacin gwamnati ta ina yake tsammanin in zai wadata yake tsammanin arzikinsa ya zo mai? Ta gefen aikin nan da yake na gwamnati ko? To lizimci istighfari, Allah zai zo ma da arziki ta inda baka zato. Manomi da ɗan kasuwa da ɗan kwangila, duk dai wata sana'ar da kake yi, tsammanin kan nan zaka samu arziki. To bi Allah, in ka bi Allah zai zo ma da arziki inda baka zato. To kun ji falalar istighfari ko? Warzuqahu min haythu la yahtasib, kuma Allah zai arzita ta inda baya zato. Allah ka arzita mu arziki mai yawa mai albarka na halal na daga wurinka. Rawahu Abu Dawuda. Malam Abu Dawuda ya rawaito wannan hadisin, wal lafzu lahu, lafazin nashi ne. Wan Nasa'i da Imamun Nasa'i, wa Ibn Majah da Imam Ibn Majah, wal Hakim da Imam Hakim, wal Baihaqi da Imam al Baihaqi. Kulluhum, duk waɗannan malaman Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah da Hakim da Baihaqi, waɗannan malaman guda biyar duk sun ruwaito shi ne min riwayatul Hakam ibn Mus'ab, daga riwaya Hakam dan Mus'ab. Wa qala al-Hakim, Hakim ya ce sahihul isnad, wannan hadisi hadisi ne mai ingantaccen isnadi. To haka dai ya ce, Allah ya gafarta ma Hakim. Amma al-Hakam ibn Mus'ab, wanda duk malaman sun ka karɓi hadisin daga gare shi, majhuli ne a wurin malaman mustalahul hadith, a wurin malaman jarh wa ta'dil. Malamai ba san shi ba. To kenan wani irin majhuli? Majhulul hal. Ina fatar kun fahimta. To a karamaka Allahu Imamu Hakim, Allah shi maka rahama. Hadisi da majhuli cikin isnadin sa ya za a yi kuma ya zan isnadin ya zai ingantacce? Kaga Allah ya gafarta ma Hakim ko? To akan shi Hakam ibn Mus'ab ɗin nan majhuli, sai an kace wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Da wannan hadisin ya tabbata, me yake karantarsuwa? Wasu daga cikin falalar istighfari. Daga cikinsu Allah zai sanya mu duk wanda ya lizanci istighfari mafita ga kowane kunci, zai sanya mai buɗi ga kowane baƙin ciki, sannan zai arzita ta inda baya zato. To ko wannan hadisin bai tabbata ba, hadisai masu yawan gaske sun tabbata da ayoyin Qur'ani game da falalar istighfari. Dama mu al'adar mu dogara ga isuwa da waɗanda na tabbata, mu yi watsi da abin da bai tabbata ba. Kaga wannan shi dai bai tabbata, duk da yake hadisi ne mai kyau ga lafazinsa. Eh? Lafazinsa ya zo mana da albishir, amma kuma cikin isnadin akwai matsala. To dama hadisi kuma abu biyu ashi, matani da isnadi. Duk inda an ka samu matsala, in ga matani an ka samu matsala, hadisi ya samu matsala. In ga isnadi an ka samu matsala, duk dai matsala ce. To yanzu ga isnadi yake da matsala. To sai mu yi addu'a Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Amma dai istighfari, kowa ya san falalar istighfari. Ko ga maganar annabi Nuhu mun ka koma, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaito, ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdirkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Fa qultu, nice musu inji annabi Nuhu, daga cikin abin da annabi Nuhu ya umarci mutanensa, nice musu istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, ku rinka istighfari, ku lizimci istighfari ga Ubangijinku, innahu kana gaffara, lalle shi Ubangiji ya kasance mai yawan gafara. In kun lizinci istighfari, mai Allah zai yi muku? Yursilis samaa alaikum, zai sako ruwan sama akan ku. Sai ya ce zai sako sama ta faɗo muku? A'a, ma'ana zai sako muku ruwan sama midiraran zube ban ƙwarya, shine midiraran zube. Zai ba ku ruwan sama mai yawa, wanda yake duk arzikin duniya sababiyar ruwan sama ne. Da zarar ruwan sama sun samu, to arziki ya samu.
Da zarar Allah ya riƙe ruwa nai, matsala ta samu ga mutanen duniya. Ina fatar kun fahimta. To in kun kalli zumci istighfari, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce Allah zai sako muku ruwan sama mai yawa. Yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum, kuma Allah zai daɗe ku bi amwalin da dukiyoyi, wa banina da ƴaƴa maza, wa yaj'al lakum jannatin. Da ba buƙatar kowane mutum ka samu dukiya, ka samu ƴaƴa. To dukiyar nan da ƴaƴa da ita ce buƙatar ku. In kun kalli zubci istighfari, Annabi Nuhu ya yi muku abin albishir, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba ku. Wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin. Kenan wanda Allah ya jarabta da rashin haihuwa, me mafita? Ya lizumci istighfari. Matakka family planning take yi natural, ka san akwai natural family planning. Wata in ta haihu ba ta koma sai bayan shekara 10. Ba magani ta sha ba, haka Allah ya abitai. Kai ku ga ka da son ƴaƴa, ta ɗauki lokaci ba ta haihu ba, lizumci istighfari, Allah zai buɗe mahaifar nan ta riƙa haihuwa ko wani shekara 2, ko ta koma mai rurrutsa. Me suna wadda ke haihuwa nesa da nesa da mai rurrutsa, mai yawan haihuwa ko wadda kafin ta yayi ciki ya tsufa, shine rurrutsa. To kishiyar mai rurrutsa me sunanta da Hausa? Ba Hausa ko? Me sunan kishiyar mai rurrutsa wadda ita ko in ta haihu sai ɗa yayi wayo sannan ta koma haihuwar wani? Kun ba family planning take yi ba, haka Allah ya halicce ta. Me sunanta da Hausa? Wabi, ai kai wabi. Wabi wanda ƴaƴanta ke mutuwa ita ce mai wabi. Wabi shine mutuwar ƴaƴa, inda duk ta haihu sun mutu, inda duk ta haihu sun mutu shine wabi. Ba Bahaushe ba ne ko? Baka ga an ce sakalatka ummuka, uwarka ta yi wabinka? Me ta yi wabinka? Kamar ka halaka, ka mutu. Rigango ya ɗauko ma ruwa. Wai me rigangon ga? Me rigango? To Allah ya shirya da mu. To shine in kun kalli zumci istighfari, wayum dirkum bi amwalin, kuma Allah zai karfafe ku, zai daɗe ku da dukiyoyi, wa banina da ƴaƴa maza, wa yaj'al lakum jannatin, kuma zai sanya muku albarka ga gonakinku. Gona duk wanda ke da mai 30, to in kan lizumci istighfari wata shekara ko da kaka noma za ka samu da mai 75. Sababiyar me? Sababiyar istighfari. Kaga Allah ya ba gona ta ƙara yawa ba, a albarka Allah ya sa mata. To sababiyar me Allah ke samu gonaki albarka? Sababiyar istighfari. Shine wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, kuma Allah zai sanya muku ƙoramu. Kaga gonaki a noma a ɗebi abinci, ƙoramu shi kuma a kamo kifi, a samu zinari, a samu diamond da sauran abubuwan da ake ginuwa cikin ƙoramu ko? Kaga duk dai arziki ne. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara ma lakum la tarjun lillahi wa qara. Don me ba ku neman natsuwa wurin Allah? Abin zai nutsar da ku. Menene zai nutsar da ku wurin Allah? Istighfari. In kuna istighfari, insha Allah istighfari na bice hushin Allah. Dama ba wai laifin ku ke da matsala ba, rashin istighfari shike da matsala. Hadisi ya tabbata, hadisi na Qudusi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai bawana, da zunubanka za a yi tsiwar wata zunubanka su kai sama ta bakwai, in dai kan roƙe ni gafara zan gafarta ba tare da na damu ba. Duk Allah ya yafe mu wanda a duniya bai rage Allah da komi. Ina fatar kun fahimta. To a rizumci istighfar, don ko wannan hadisin bai tabbata ba, istighfari falala ta tabbata wurare masu yawa cikin Qur'ani da hadisai ingantattu. Don haka lizumci istighfari ya ku musulmi. Yanzu ga bala'i na ya tunkaro mu. Menene shi? Siyasa. Siyasar demokuraɗiyya kafira. Demokuraɗiyya kafira ce ko musulma ce? Kafira ce, kuma ko kafira irin baƙar kafiran nan, wadda ba a cin yankanta, ba a biyar ta sallah, ba a ba ta aure, mu'amala ko guda ba a yi da ita. To haka siyasar demokuraɗiyya take. Da ku ɓata lokacin ku inda duk an ka zanna a zauna firar siyasa, inda duk kun ka zauna ga majalisi ku lizimci istighfari, kun fi samun riba.
Ko ɗan siyasar ka ya ci, to ribar da za ka samu, tunda ba dole wanda haka so in ya ci kuma ya amfane ka ba. Ba ga sunan ba waɗanda an biye da su, ba a samu ba a huta ba. Kaga ba dole, amma shi Allah in dai ka biye shi, ba baka tun sanda an ka kawo duniya zuwa yau har naɗe ta, to ba a taɓa wanda ya bi Allah kuma ya taɓe ba. Baka taɓa biyar Allah ka ce kai yana dama ba. Amma sau nawa an ka bi ɗan siyasa an ka yana dama. To da biyar 'yan siyasa ya ku jama'a, maimakon zauna a yi tafiyar siyasa har rayuka su ɓace a ga laifin juna, a lizimci istighfari. Allah ka shirya da mu, ka gafarta mana zunubanmu. Sai hadisi na gaba ya ce warwaya an ibn Abbasin radiyallahu anhuma aidan qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man qala la ilaha illa Allah qabla kulli shay'in wala qabla kulli shay'in, ba kulla ba, qabla kulli shay'in, wala ilaha illa Allah ba'da kulli shay'in, shi abba ya kawo muku ba. Wala ilaha illallah yabqa rabbuna wa yafna kullu shay'in ufiya min alhammi wal hazani, rawahu Tabarani. Warwaya sai ya buɗe shi da siga ta tamridi don yayi muku ishara cewa hadisin yana da illa, haka yake wannan illar ma babba maimuni ko illar maimuni. Yace an ruwaito wannan hadisin an Ibn Abbasin aidan daga dan Abbas wanda ya ruwaito hadisin dazu radiyallahu anhu ma yarda Allah tabbata gare su, da dan Abbas da mahaifinsa Abbas dan Abdul Muttalib duk sahabbai ne, suna cikin mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala dan Abbas ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man ƙala, duk wanda ya ce la ilaha illallah qabla kulli shay'in, la ilaha illallah gabanin kome, wa la ilaha illallah ba'da kulli shay'in, hakan ga la ilaha illallah bayan kome, wa la ilaha illallah kun babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ya buƙa rabbuna Ubangijinmu zai wanzu, wayafna kulli shay'in, duk abin da ka gani duniya zai ƙare. Ala kulli shay'in ma khalallaha batilun wa kullu na'imin la mahalata za'il. Duk abin da ka gani wanda ba Allah ba batili ne, sannan duk wata ni'ima wanda ba abin gaba la mahalata za'il, ba makawa za ta gushe, komi zai kare. Kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Duk abin da bisa duniya zai ƙare, komai zai ƙare, ba wai mulki ba, a'a komi, har kai mai mulkin za ka ƙare. Wata rana a lalaba ina shugaban ƙasa ce ya mutu, zai mutu ko ba zai mutu ba? Ba wai mulki na ɗaya zai ƙare, mutuwa mutu tus ya mutu mutu tus ya zama gawa. Sai a kire su Bello ya ku zo ku yi magawar ga sallah, mu ce bayan shirin da ya yi muna ka san an kasa ne bai addu'a sai na rama mugunta ko don in nazo ka hade ba cewa Allahumma ghafir lahu warhamhu, ko da yake to bari a ce tun da ya riga ya tafi. A ce mugu ya mutu. To kowa ko kullu man alaiha fan, duk wanda a bisa ban kasa, wata rana a ce wai jama'a mun bajin labarin Bello ba a ce ai ya mutu. Ina kai ko tun yaushe? Ai tun ana mutuwa Bello ya bayar daɗe da tafiya. Sai mun huta da rigima. Eh? Ka gani duk wanda a bisa ban ƙasa zai ƙare. Wa zai rage? Waya baƙa wajhu rabbika, huskar Ubangijinka. Wane ne shi? Zil jalali, ma'abuci girma, wal ikrami, da girmama wanda yake so. Waya baƙa shi ɗaya zai ragewa, Allah ɗaya zai ragewa. Sai an waye gari duk wanda har gani duniya ya mutu duka. Wanda fi fi suri fasa iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Za mu sa a yi busa cikin ƙaho in ji Allah, busa ta farko, duk wanda a cikinta, fasa iqa man fis samawati wa man, duk wanda a cikin sammai da wanda a cikin ƙasai duka za su mutu.
Sai kunnan ba su ma ba za su mutu, mutuwa da ta haƙiƙa ne za su mutu, illa man sha Allah, sai waɗanda Allah ya so. Hamalatul arshi da wasu mala'iku. Eh? Thumma nufikha fihi ukhra, sannan mu saki sa ai wata busa ta biyu. Fa idahum qiyamun, sai ga halittun duniya duka sun tashi, yanzuruna, suna jira umarnin za ko suna kallo abin da za a yi da su. Kaga busa ta farko, an kai busa ta farko ta amutu duka, busa ta biyu kuma a tashi duka. To Allah ka sa mu cika da kyau. To shine la ilaha illallah qabla kulli shay'in, wa la ilaha illallah ba'da kulli shay'in, wa la ilaha illallah yabqa rabbuna, Ubangijinmu zai wanzu, wa yafna kulli shay'in, komai zai kare, duk abin da ba Allah ba zai kare. Ina kakanninmu sun mutu, iyayen ma sun tafi, muna roƙonka Allah mai gafara, Allah ya gafarta musu. Allah ka sadashe su da rahamarka. Malamanmu da malaman malamanmu duk sun tafi, illa ‘yan kaɗan sun ka rage yanzu, duk Allah ya gafarta musu. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ka sa mu yi mutuwar shahada, Allah ka sa mu tafi da kyau. To shine wayabna kullu shay'in, Ubangijinmu shi zai wanzuwa amma komai zai ƙare. To duk wanda ya faɗi wannan addu'ar, la ilaha illallah qabla kulli shay'in, wa la ilaha illallah ba'da kulli shay'in, wa la ilaha illallah yabqa rabbuna wa yafna kullu shay'in, iyakata annan ka gaba uku. Duk wanda ya faɗi wannan addu'ar, hadisin ya ce ufiya, za a tsare shi min alhammi, daga damuwa, wal hazan, da bakin ciki. Damuwa da bakin ciki, damuwa ko ta siyasa ko ta lamarin duniya, bakin ciki ko na mata ko na makwabta ko na 'ya'ya ko na abokan aiki ko abokan kasuwanci, duk abin da ka sani an damuwa da bakin ciki, in ka karanta wannan addu'ar za a tsare ka daga gare shi. Allah ka tsare mu daga damuwa da bakin ciki. Rawahu Tabarani, Imamu Tabarani ya rawaito shi. Sai dai cikin isnadin akwai wani gungumin makaryaci, subhanallahi, wani da ake kira Abbas ibn Bakkar. Abbas dan Bakkar ya samu shaida mai kyau cewa makaryaci ne gudan gungumi. Faɗin halinka an zalunce ka, ha wace ya ƙarya, kazzabun, makaryaci ne. To a kai ne an ka ce wannan hadisi hadisi ne maudu'i. Kaga ya nuna ƙaryan ma ba ga maganganun duniya yake yi ba, ga hadisan manzon Allah yake yi. Makaryaci ne, yana yin ƙarya ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a kai ne an ka ce wannan hadisi hadisi ne maudu'i, subhanallahi. Allah ka tsare mu daga hadisi maudu'i. Allah ya ƙara tsira da aminci ga annabi. Sai hadisi na gaba ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, man qala la hawla wa la quwwata illa billah kana dawa'an min 99 da'an aysaru hal ham. Rawahu Tabarani fil Awsat wal Hakim kilahuma min riwayat Bishr ibn Rafi'in Abil Asbat, wa qala al Hakim sahihul isnadi. Kalla. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man ƙala, duk wanda ya ce la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata, kaga haula da fataha, quwwata da fataha, kakkace la haula wala quwwati ko la haula wala quwwatu, a'a, la haula ya halatta kai musu fata, ya halatta kai musu damma. Kada ya halatta kace la haulu wala quwwatu illa billah, ko kace la haula wala quwwata illa billah. Me ma'anar la haula wala quwwata illa billah? La haula, babu wata dubara, dubara ko wace iri ta kubce muna, ba mu da ita. Wala quwwata, ba mu da wani ƙarfi ko wani iri, illa billah, sai ga Allah. Dubaran muna ga Allah, ƙarfin muna ga Allah. Kenan shi yasa ake kiranta kalma ta saranda, kalma ce ta in ka ce la haula wala quwwata illa billah, ka barranta daga duk wata dubara, ka aji dubararka, ka barranta daga duk wani ƙarfi. Wake da ƙarfi da dubara? Allah. To na dogara Allah cikin ƙarfin nan naka, cikin dubaran nan taka, Allah ka iya min. Ni ban da ƙarfi, ban da dubara, amma ina da mai ƙarfi da dubara matsayin Ubangiji na, shine Allah. To Allah, na dogara gare ka. Allah yana da ƙarfi ko baya da? Yana dabara ko baya da? To da ka dogara ga ƙarfinka, gara ka dogara ga na Allah.
Da ka dogara ga dabara ka ya gara ka dogara ga dabara Allah ta fi taka. To an yi fassarori masu yawa game da wane ƙarfi wace dabara mutane abbasu da sai ga Allah. Mafi kyawun wadda an kai suna da yawa, na yi muku ita cikin lokacin da muna kitabu zikir na wannan littafin. Eh? Mafi kyawun fassarar da an kai game da la haula wala quwwata illa billah, la haula ba mu da wata dubara ko wace iri ta barin sabon Allah. Wala quwwata ba mu da ƙarfi ko wane iri na yin da'a ga Allah illa billahi, sai da taimako daga Allah. Mu madadin kanmu, abubuwan da Allah ya ce saba mai ne kada mu yi, ba mu da wata dubara da muka iya kare kanmu daga rashin aikata waɗannan abubuwa sai tare da dubara ta Allah. Hakan ga abubuwan da Allah ya ce mu yi abubuwa na ɗa'a, ba mu da wani ƙarfi na yansu sai in Allah ya taimaka muna. Allah muna neman taimakonka, Allah ka ba mu dubarar da mun ka nisanci saɓonka, sannan ka ba mu ƙarfin da mun ka tasan ma ɗa'a gare ka. Shi amma ma'ana daga cikin fassarorin la haula wala quwwata illa billah. Ina fatar kun fahimta. To Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya faɗi wannan kalmar mai tsada la haula wala quwwata illa billah kana dawa'an, ya kasance magani ne min tis'atin wa tis'ina da'an, daga cuta 99. Cuta 100 babu, aisaruha mafi saukin su alhammu da bakin ciki. Duk abin da ake ce ma cuta, yunwa cuta ce ko ba cuta bace? Talauci cuta ne ko ba cuta ba ne? Damuwa cuta ne, bakin ciki cuta ne, rashin lafiya cuta ne, wa ma ila zalika. To duk abin da ka sani a cuta, eh? To la haula wala quwwata na maganin cuta, magani ne ga cuta 99. Wanda yake ƴar ƙaramar cutar da la haula wala quwwata ke magancewa shine damuwa ko a ce bakin ciki. Don haka ya ku jama'a, wannan kalmar ƙarama ce. A wanda ya san ciwon kai ne baya wasa da la haula wala quwwata illa billah. Don haka alaikum bila haula wala quwwata illa billah ya ibadallah. Ku riƙe la haula wala quwwata illa billah. Duk abin da ya gagara faki la haula wala quwwata illa billah, Allah zai zo ma shi da sauƙi. Sanda duk ka shiga tsanani faki la haula wala quwwata illa billah, Allah zai fitar da kai daga wannan tsananin. To sai ya ce rawahu Tabarani fil Awsat, Imam Tabarani ya rawaito cikin littafin sa Mu'jamul Awsat, wal Hakim da Hakim kilahuma, dukkan su biyun nan da Tabarani da Hakim sun karɓi wannan hadisin ne min riwayati Bishr ibn Rafi'in, daga riwayar Bishr dan Rafi' Abul Asbat, wanda ake wa alkunya da Abul Asbat. Wa qala al Hakim, Hakim ya ce sahihul isnad, wannan hadisi mai ingantaccen isnadi ne. A ko alama Bishr ibn Rafi'in Abul Asbat layyinul hadith, mutum ne mai raunin hadisi. To isnadi da mutum mai rauni ya za a yi kuma zan sahihul isnadi? Kaga wannan da yana nuna mana Hakim yana daga cikin mutasahiluna. Allah ya gafarta mishi, ya gafarta mu sauran malamai yan uwa ne. Kaga yana tasahuli ƙwarai. Eh? Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama. Madalla. Kaga ga isnadi da layyinul hadith cikin sa, amma kuma ya ce mai sahihul isnadi. Eh? To Allah ya shiryar da mu, ya gafarta mu Hakim. Don haka wannan hadisi sababiyyar Bishr ibn Rafi'in Abul Asbadi, sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Amma ko wannan bai inganta ba, falalar la haula wala quwwata illa billah boyayya ce. Mun yi ta baya cikin Kitabul Azkar na wannan littafin. Eh? Taska ce daga cikin taskokin aljanna. Hadisi ya tabbata lokacin da an kai mai Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya haɗu da babansa Annabi Ibrahim alaihi salam, daga cikin wasiyar da Annabi Ibrahim yawa Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce Muhammad ka umarci al'ummarka su yawaita faɗar la haula wala quwwata illa billah, hiya kanzun min kunuzil janna, taska ce daga cikin taskokin aljanna. Ga wata cikin wani hadisi ya ce taska ce wadda ƙarƙashin al'arshi an ka ɗauko ta. Don haka la haula wala quwwata illa billah ya ku jama'a ba karama, duk ma damuwa da tsanani da bakin ciki da duk abin da ya yi ma nauyi, ka fake la haula wala quwwata illa billah, Allah zai baka mafita gare shi. Allah ka ba mu mafita. Sai hadisi na gaba, wa an Asma binti Umaisin radiyallahu anha qalat qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah wa allimuki kalimatin taquli hinna indal karɓi aw fil karɓi.
Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Rawahu Abu Dawuda wal lafdhu lahu wan Nasa'i wa Ibn Majah wa rawahu Tabarani fi du'a'i wa indahu falyaqul Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an thalatha marratin wa zada wa kana dhalika akhiru kalami Umar ibn Abdul Aziz inda al-maut. Hadisin mu na gaba shi kuma an karɓo shi daga Asma'u diyar Umais. Wace ce Asma'u bintu Umaisin? Matar Sayyidina Abubakar. Eh? Qalat, Asma'u diyar Umais ta ce, qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce mini, Allahu Allah muke kalimatin, yake Asma'u, kina so in karantar da ke wasu kalmomi ta quli hinna da zaki rinka faɗar su inda alkarbi lokacin bakin ciki, aw fil karɓi, koko cikin halin bakin ciki, in halin bakin ciki, in ke shiga cikin halin bakin ciki, kina so in karantar da ke kalmomin da ya kamata ki rinka faɗi, addu'ar da ya kamata ki faɗi, maganin bakin ciki. Kamar ta ce, i ina so ya Rasulullah. Sai ya ce ki rinka cewa Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. As simple as ABCD. Allahu rabbi nan kamar da ya rubuta min. Ga wata riwaya sai ya sa Allahu Allahu rabbi, ya maimaita Allahu har sau biyu. Akwai wanda ya samu haka nan? Yawwa, to haka yake, shi ma yafi kyawu. Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Allahu Allah, Allahu ta biyu sai ta zan takidi ga Allahu ta farko. Allah, Allah nan dai rabbi shine Ubangiji na, la ushriku bihi shay'a, bani hada komi da shi. To wannan ita ce kalmar da ya kamata in mutum ya shiga bakin ciki ya rinka faɗi, da hadisin ya tabbata. Eh, hadisin ya tabbata, ya tabbata, astaghfirullah. Wannan ya tabbata. Yace rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito shi, wal lafzu lahu, lafazin nashi ne. Wan Nasa'i da Imam An-Nasa'i wa Ibn Majah da Ibn Majah. Sai ku samu biro kusa katin ya full stop wanda ake gani, full stop babba nan wurin, hadisin ya ƙare. To wannan hadisi na Asma'u binta Umaisin bakin nan cewa kalmomin da ya kamata ki faɗi in kina cikin bakin ciki ko lokacin da bakin ciki ya same ki, ki ce Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da anci. Kaga wannan shi ba sai ka rubuta ba, yanzu kana iya haddace shi. Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Allah shine Ubangiji na, bani hada komi da shi. Mun ji wannan. Sai ya ce warawahu Tabarani fi du'a. Imam Tabarani ma ya ruwaito wannan hadisin na Asma bintu Umaysin cikin kitabud du'a inashi. Wa indahu, gun Tabarani ga yadda riwayar Tabarani take nan, ya ce fal yaqul, annabi ya ce wanda duk ya shiga cikin halin bakin ciki ya ce Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an thalatha marrat, ya maimaita wannan sau uku. Wa zada, shi Tabarani ga riwaya sai ya ƙara da wa kana zalika, wannan maganar Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an akhiru kalami Umar ibn Abdul Aziz, ita ce magana ƙarshe ta sarkin musulmi Umar dan Abdul Aziz inda al lokacin da ya zo mutuwa, ita ya cika da ita, Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. To sai dai wannan riwayar ta biyu da Tabarani ya kawo, ko ita kan bata inganta ba. Cikin isnadin ta akwai wani nan da ake kira Gullabi. Shi wannan Gullabi an ka ce ya da'ul ahadith, yana makeri ne. Me yake kerawa? Hadisai. Hadisan ƙarya ya kera abi ne ya ce manzon Allah ya ce. Kaga wannan ya kai mugun mutum ko? To Allah ya raba mu da tsare mu daga yamma manzon Allah ƙarya. To akan wannan makerin hadisi Gullabi sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne maudu'i. Wannan riwayar da Tabarani ya kadaitar, farle qul Allahu rabbi la ushriku bi shay'an thalatha marratin bata bata ba, amma dai ita riwayar farko hadisin Asma'u bint Umays, Allahu rabbi la ushriku bi shay'an, shi hadisi ne sai kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa annabna Abbas radiyallahu anhuma anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana yaqulu inda al-karbi la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, La ilaha illallah rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshil karim. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi, illa annahu qala fil ula la ilaha illallah al-aliyyul halim. Wan Nasa'i wa Ibn Majah, illa annahu qala la ilaha illallah al-halimul karim, subhanallahi rabbil arshil azim, subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arshil karim. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Abdullahi ɗan Abbas, yarda Allah tabbata gare su, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi kana ya kula ya kasance yana cewa inda karɓi lokacin bakin ciki, sanda duk bakin ciki ya kama manzon Allah ga addu'ar da yake yi. Don haka mu ma in mun shiga cikin halin bakin ciki me ya kamata mu yi? Maimakon ka sha guba ka kashe kanka, ko ka ce kai hangin wannan aikin kafin rai ne. Sai ya ga mutum mi zafi haka. Ah, to in don Buhari kwana nawa ne rage wa Buhari yanzu? Ka kashe kanka akan Buhari. Da wani dalili? Mu yi ta dunguza ta yi Allah ya gwada saura wata 3 yanzu Buhari ko? Wata 3. Ko sai wata 3. Saura wata 3. Domin wata 3 na rage a yi zaɓe, da an yi zaɓe an zaɓi shugaban ƙasa, ai shi ya tahi da aiki, shi ya zan foma. Yan transition ɗaya ya rage, shirye-shiryen handin over. Kaga gwamnati ta ƙare, don haka saura wata 3. To cikin 8, shekara 8 mun yi 7 da watanni, wata 3 ko bisa tsinin bashi ba mu yansu. To don me za ka rataye kanka? Ko ka sha guba ka mutu, ko ka haɗa cikin tekun nan na Lagos. Da wani dalili. Duk wani abu da kaga ya taso da kasan iskan damina bara ga damina an yi iska ko ba a yi ba. In hadari ya taso bu ka aza wucewa zai yi da duniya. Yau yana ina ya wuce. To yadda kaga iskan daminar bare wuce haka duk matsalar ta taso haka za ta wuce. To don me za ka kashe kanka? Rashin imani ne. Sannan in musiba ce in ka kashe kanka to ka jawo ma kanka babban musiba. Wannan karama ce bisa ga wanda za ka iskan macen lahira. Don kada kowa, kada duk wata musiba ta sa kashe kanka. Matsayinka na ɗan adam tsaya ka fuskanci duk wata musiba, ka nemi taimakon Allah, insha Allah ta'ala za ka ga kucewarta. Ina fatar kun fahimta. Ka gani arna ko su kashe kansu ko su sha giya. Don me kakka sha giya sai ka samu hora ka cika cikinka. Ka hito a yi ta kwamawa da kai. To shine ɗan Abbas yadda Allah tabbata gare su ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana ya qula indal karɓi, ya kasance yana cewa lokacin bakin ciki yana faɗin wannan addu'ar, yana la ilaha illallah al-azimul halim. Amma abin da an rubuci na halimul azim inqilabi ne, ya mai da gaba baya. Abinda ya tabbar cikin Bukhari da Muslim la ilaha illallah al-azimul halim, azim aggaba sannan al-halim. La ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Wane Allah? Alhalimu mai hankuri, al'azimu mai girma. Koko al'azimu mai girma, alhalim mai hankuri. La ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, rabbul arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma. La ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, rabbus samawati wal ardi, ubangijin sammai da ƙasai, wa rabbul arshil karim, kuma ubangijin al'arshi mai girma. Waɗannan kalmomin su annabi ke faɗi sanda duk bakin ciki ya same shi. Allah ka raba mu da bakin ciki. Mu ma sanda duk wani halin bakin ciki ya same mu ga makami na annabi ya ba mu, shikenan. Ya fi shan guba haka shi kanka. Ya fi shan giya kuma wai hankalinka ya ɓace. To ai giya sakin ta kai. In ka ta sake ka koma sha kuma. Wanda ya sha giya kwana 40 ba a karɓar sallarsa. To, in ka sha giya yau ba gobe ta sake ka ba, to gobe kuma tun da bakin ciki nan ka koma sha, shikenan continuously Allah bai amsa sallarka. A'a, ga makamin bakin ciki annabi ba dai bakin ciki ne ba. Karanta wagga addu'a wadda kasa an cire ƙaya ga jikinka, an sonce ma ƙaya ga jikinka, haka Allah zai sonce ma bakin ciki. Allah shi gafarta mu sarkin musulmi Muhammadu Bello. Cikin wani littafi nashi yake wasiya. Yace idza kunta fi hammin wa gammin wa karbatin fa qara kitaballahi tanju min alhammi. Idza kunta ya hadha gariban musafiran alayka bi taqwallahi was-sumti was-sabri. Idza kunta fi hammi, in ka kasance cikin damuwa, wa gammin da bakin ciki, wa karbatin da Bakin ciki da duk bakin ciki ne ko Allah ka raba mu da su. Sanda duk ka kasance cikin bakin ciki, ina mafita? Sarkin Musulmi Bello ya ce fa qara kitaballahi, ɗauki littafin Allah ka karanta, tanju min alhamdi, zaka tsira daga bakin ciki. Duk mai so ya gwada wannan wasiya ta Sarkin Musulmi Bello. Sanda duk damuwa ta yi ma ya ɗauki Qur'ani ka karanta, wallahi baka ƙara karatun nan sai ka ji bakin cikin nan yayi ma ko ƙasa ko bisa. Yadda ka san an zare ma ƙaya da cikin jikin ka, Allah zai zare bakin cikin nan. Idza kunta ya hadha, ya kai wannan mutum nawa, in ka kasance gariban, in ka kasance baƙo, musafiran, matafiyi, to me ya kamata? Alayka bi taqwallahi, ina umurninka da jin tsoron Allah. Kakka ce ah to a nan Lagos ce ba wanda ya sani, bari in sheke aya. Sai ka ɗauki hotel, ka ɗauki wata ƴar shila, ka samu ƴan kwalabenka na ruwan bagaja, tunda ba a ganin ka yanzu ustazanci ya kare. A'a, alayka bi taqwallahi. In kai yi tafiya ka zan bako inda ba a san ka ba, to ka sani ubangijin da ya san ka yana nan tare da kai. Don haka alayka bi taqwallahi, Sarki Musulmi Bello ya ce ina umarninka da tsoron Allah, wasumti da kawaici, wasabri da kuma hankuri. Ukun nan suke taimaka ma bako, tsoron Allah da kawaici. Kakka zan mai rigima, a cika bakon nan ya cika rigima, kai da tawa sai ka aza mana surutu. Kai kawaici wa sabri, sannan kuma ka yi hankuri, don wani ya take ka ko ya so ije ka da mota, kakka ce jakka zaka zaka, a yi hankuri, ba garin ku ba ne. In faɗa za ka yi, bari sai ka dawo gida inda an ka san ka, sai an ka ɗaure ka ko da zuwa belin ka zai zama matsala. Allah shirye da mu. To kun ji addu'ar bakin ciki ko? La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshil karim. Yace rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadisin muttafaqun alaihi ne. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun karwaito shi. Wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi, illa annahu qala, sai dai Tirmidhi ya ce fil ula, ga gaba farko. Wacce ce gaba farko ta hadisin? La ilaha illallah al-azim al-halim ko? To Tirmidhi ya kawo ga gaba farko la ilaha illallah al-aliyyul halim, haka ya kawo maimakon azimul halim. Wannan Nasa'i da Imamun Nasa'i shi ma ya rawaito shi, Ibn Majah da Imam Ibn Majah, illa annahu qala, sai dai ga riwaya Ibn Majah ya ce la ilaha illallah al-halimul karim, subhanallahi rabbil arshil azim, subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arshil karim. Kaga wannan hadisi dai hadisi ne tabbatacce, ingantacce ne, sahihi ne, muttafaqun alaihi. Allah ya ƙara tsira da aminci. Bayan addu'ar bakin ciki, hadisin kuma yana karantar da mu wasu daga cikin siffofin Allah da sunayensa. Allah yana da sunaye, yana da siffofi. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharul ladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu to ya amaluna ko. Ka gani Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da sunaye kyawawa. Sunaye, duk sunayen Allah kyawawa ne. Yana da sunaye kyawawa, fad'uhu biha, don haka roƙe shi da ita. Duk wanda zai roƙo sai ka kira wani suna ko wasu daga cikin sunayen Allah ka yi tawassuli da Allah, don sunanka Ar-Razzaq, Allah ka arzuta ni. Allah don sunanka Al-Gani, Allah ka wadatar da ni. Allah don sunanka Al-Ghafur, Allah ka gafarta mini. Allah don sunanka At-Tawwab, ka karɓi tubata. Allah don sunanka Ar-Rahman, ka yi min rahama. Haka dai duk abin da kake so sai ka samu sunan da adda alaka da buƙatar nan taka cikin ka, sai ka yi tawassuli da shi ka roki Allah. Cikin hadisi annabi ya ce inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman man ahsaha dakhala aljanna. Allah yana da sunaye 99, ɗari ba ɗaya. Duk wanda ya kiyaye sunayen nan zai shiga aljanna. Me ma'ana kiyaye su? Sai Imamu Tirmidhi ya kawo wani hadisi mai sunayen Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahim Al-Maliku Al-Quddus As-Salamu Al-Mu'min Al-Muhaymin Al-Aziz Al-Jabbar Al-Mutakabbir har zuwa As-Sabur. Wannan hadisi dai na farko hadisi ne da ifi, bai tabbata ba hadisin Tirmidhi mai Asma'ullahi Al-Husna. Sannan wasu mutane sun ɗauka waɗannan sunaye da na zo ga hadisin, waɗannan sunaye da na zo ga hadisin su ɗaya sunayen Allah. Sunayen Allah ba su da iyaka, suna da yawa. Wasu ma ba mu san su ba. Hadisin ɗan Mas'ud shekaran jiya ba ya nuna wasu sunaye ma Allah shi ɗaya yake banta da sanin su ba. Madalla. To in ka tara waɗannan, in ka ɗau Qur'ani zaka ga sunayen Allah.
Wa huwa as-sami'ul alim, wa huwa al-basir, wa huwa al-hakimul. Ga sunan dai zaka ga hakan ga cikin hadisai ingantattu kuma za ga suna Allah in ka tara sun fi 100. Ina fatar kun fahimta. To ma'anar hadisin, ka samu 100 daga cikin sunayen Allah waɗanda na tabbata. In ka samo su ka kiyaye su. Ma'anar kiyaye su, na farko ka san ma'anarsu. An ce an razzaku ba yana cikin sunayen Allah ba? Me ma'ana an razzaku? Mai arzitawa. Ka san da haka nan, sannan ka tabbatar da wannan ma'anar har cikin ƙoƙon zuciyarka, ka san duniya da lahira ba mai arzita illa Allah. Amma ka kira Allah an razzaku, ka san shi ke arzita, amma kana can biye da wani katon banza, kana ganin shi zai arzita ka. Kenan ƙarya haka, baka yadda Allah shi ya arzaku ba, da baka bi wani ba. Shine ma'anar ma'a, ba wai ka kiyaye su ɗaya haka nan ka kiyaye zube ban ƙwarya ka zo. A'a, ka san ma'anar su, sannan ka tabbatar da abin da ma'anar nan ke fa'idantarwa, sannan kuma ka ɗabbaƙa su aikace. Kai ka san ba wani mai arzita a duniya da lahira illa Allah. Don haka ba damuwarka bace ka ɓata da kowa in dai akan gaskiya ne. Ka san arzikinka ba ga hannunsa yake ba, ga hannun Allah yake. To duk wanda ya samu sunaye 100 cikin sunayen Allah, daga cikin kuma abin da an ka ce wancan hadisi na Tirmidhi mai Asma'ullahi al-Husna, akwai wasu sunaye da nazo cikin hadisin waɗanda bai halatta a siffanta Allah da su ba, a kira Allah da su ba, musamman Ar-Rashidu. Kaga akwai Ar-Rashidu cikin sunayen ko? Me ma'ana Ar-Rashidu? Shiryayye. Duk wanda ake wa magana shari'a, ba a kawo magana shari'a sai ga wanda bata na iya bijiro mai. To me haɗa Allah da Allah? Shi mai shiryarsuwa ne, ba shiryayye ba ne. Wanda bata ke iya samuwa shi aga wani kan wani shiryayye ne ai. Kaga kenan Allah ya tsare shi bai faɗa ma bata ba, shiryayye ne. Bata na bijiro ma Allah. Don haka bai kamata a kira Allah Ar-Rashidu ba. Wata aya ta Qur'an da Allah ya kira kansa Ar-Rashidu, ba wani hadisi ko da ifi da Allah ya kira da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Allah Ar-Rashid. Don haka wannan suna Ar-Rashidu bai tabbata daga Allah ba. Don haka da yawa kake ji ana kiran mutum Abdul Rashid, ba daidai bane. Duk wanda ake kira Abdul Rashid ya koma ta ɗaya Ar-Rashidu, ya cire Abdul sai ya sa Rashid kawai. Me sunan ka? Ya ce Rashid, shiryayye. Da fatar Allah ya shirye da shi, ya sa ya zan shiryayye. Ina fatar kun fahimta. To akwai dai wasu da cikin sunayen waɗanda malamai na cince ko guda 8 ne ko 12, 8 zuwa 12, sun ka ce waɗannan ba su tabbata a kira Allah da su ba. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shiryar da mu. To sai ina kaga cikin fa'idojin wannan hadisin yana karantar da mu wasu daga cikin sunayen Allah. Kaga Al-Halimul Azim, Dhul Arsh, Rabbul Arshil Azim, Rabbus Samawati wal Ard, Rabbul Arshil Karim, duk suna daga cikin sunaye da siffofin Allah. Allah yana da sunaye, yana da siffofi. To in an ka tashi roƙo, a roƙe shi da su. Sai hadisin mu na ƙarshe, mu ja shi ko a bari haka nan? A bari haka nan ko marece yayi. Kaya wanga yana da fa'ida, ba a bari ne. Hadisin ƙarshe yace wa, don yana yau ba mu kai goben. Yace wa an Sa'ad ibn Abi Waqas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da'awatu dhinnuni idh da'a wa huwa fi batnil huti la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin fa innahu lam yaɗu rajulun muslimun fi shay'in qattu illa istajaba Allahu lahu. Rawahu at-Tirmidhi wal lafdh lahu wan Nasa'i wal Hakim wa qala sahihul isnadi. Full stop. To nan za mu tsayi. Wa iya bari wa gagara ba sa har gobe. Hadisin mu na ƙarshe yau insha Allah ta'ala an karɓo shi daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, yarda Allah tabbata gare shi. Sa'ad ahadul mubashshiruna bil janna ko ɗaya da cikin mutane da aka wa albishir da aljanna guda 10. Sa'ad ibn Abi Waqqas, yarda Allah tabbata gare shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce da'awatu dhinnun, addu'ar ma'abuci kifi. Wane ne ma'abuci kifi? Annabi Yunusa shine ma'abuci kifi. Don me da ake kiransa ma'abuci kifi? Saboda waƙi'a da ta faru tsakaninsa da kifi. Ya shiga jirgin ruwa, an ka yi ƙuri'a, ƙuri'a ta faɗa kansa, an ka ɗauke shi an ka jefa cikin teku. Wani ƙaton kifi shark, shi ko ya yi kwana da kwanaki bai ci abinci, yana neman abinci, sai ya haɗe shi. Ya haɗe shi ya koma ƙasan teku ya yi kwanci ne. To yanzu da Annabi Yunusa kifi ya haɗe shi, yana cikin cikin kifi. Kifi na cikin teku.
Kuma ya yi ƙasar teku ga duhun dare. Da shi da kai da ɗan sanda na kama ko amduroba na kama ko turji na kama ya kai ka inda ya ka tsare mutane, wai zama cikin haɗari. To sai Allah ya fito da Annabi Yunus ta cikin waɗannan haɗurran. To ashe in Allah na iya fitowa da Annabi Yunus cikin waɗannan haɗurra, amso ka ga hannun Bello Turji min babi aula. Haka ne ko ba haka ba ne? Madalla, amso ka ga hannun EFCC, mi ba biya amfani EFCC ma. Fanke ka bugun burodi kawai, ja ja ya haɗu ja ya, EFCC ja ya haɗu ja ya ɗauka ne. Ku kalle su ku gani, ga sata na ana yi kuma ga EFCC ana biya. Ya kamata a yi disbanding ɗin EFCC, ba ta da wani amfani. Iyaka hanya ɗaya ce an kawo wata cin kuɗi da cin mutuncin waɗanda ba a so, abokan adawa. Amma EFCC as far as we are concerned ba ta da amfani. Zan haɗi kuma in maimaita, ba ta da amfani. In suna zuciya zo su kama ni. Ko a ɗauki tsohon fayil ba na yi aiki ba, to a ɗauki tsohon fayil na Bello Yabo. Ba ta don amfani, da EFCC da Code of Conduct Bureau duk ba su da amfani, duk da useless. Sun zan witch hunting dogs kawai. Ga sata na ana yi baƙa ƙirin. Jiya da shekarun da ji wani na bayani wai sun an so sama da dala biliyan 1 kuɗin da an ka sata na Najeriya. Wai sun yi, nace to suna ina? Da kun ka an so kai mallam mai bayani da kace kun amsu dala biliyan sama da biliyan 1 cikin kuɗin da an ka sace, kun amso ƙasashen waje kun dawo da su. Kun ka ku gwada mana to me kun ka yi? Hotel hotel da makarantun ne. Me an kai da su to? Ja ya faɗo ja ya ɗauka an kai, an ka amso ga hannun ɓarayi, wasu ɓarayi sun ka sace. Ba shi ne ja ya faɗo ja ya ɗauka ba. To yanzu akwai EFCC aka wagga ka to ɓara. Mutum ne ya hau ko mota ƙware baya da. An yi ma mutum minista lokacin da zai na a yi screening ɗinsu Senate, ba suna zuwa can a yi abin gansu ba, Senate ta yi screening a yi confirming ɗinsu. Madalla, to sai da ya ari mota aboki, shi bai da wata mota. Sai da ya ari mota aboki ne, amma yanzu he is running in billions. To ku faɗa mai wacce sana'a an kai cikin shekarar gaba bakwai an samu kuɗin, in ba namu na an ka sace ba. To EFCC na ga gari an kai wa gasata, to me amfanin su? Don Allah a kore su ya gida. Ba su da wani amfani. To kun san abin da ya hana mu EFCC amfani? Saboda duk yaran manya ne an kasa. An ce an aza hukuma saboda ta yi yaƙi da cin hanci da almundahana, duk abin da almundahana na dukiya. Sai an ka ɗauki wanda bai taɓa suna adalci ba, iyaka yaron wani. Yaron wani ne, sai an ka kai ma mai gida ya shi ko mai gida, ban ca talo-talo to. Eh? Stooge. Sai ya sa hannu kawai shi kenan an kasa shi. Wa zai wa aiki? Hukuma zai wa aiki ko mai gidan da ya nominating ɗinsa? Mai gida ne zai wa aiki. Don haka duk maƙiyin mai gida na yi shi ya kai shi ta kamu muna wani. Shi kenan sai a tura ma waɗannan 'yan yaran sai zo gidanka a rubuta. Wa a tura gidana a rubuta EFCC. Duk wanda an ka zuba sa mai henti EFCC ya sa gobe ya sa henti ya goge, duk ƙarya ta su kai. In aka tafi ka ce kai ɗaya kai sata, wani bai yi sata ba, wani bai yi sata ba, a kire ni in faɗi waɗanda ya sata cikin gwamnatin ga, a kira ni. Duk wanda ya isa kira ya kiran in faɗi waɗanda ya sata in ba da dalili with facts. Ai tsohon accountant ne wannan ke magana ko? Lalle ba anakallahu ba ne kawai. Tsohon accountant ne, tsohon ma'aikacin gwamnati ne. Mu muna magana ne da dalili, ba irin 'yan bankauran nan su yi ta bankaura a gwamnati ba san ma abin da ake kira gwamnati ba. Da ji ka san bankaura ce. Maganar Bello ta wuce bankaura. Gwamnati yau ban cire ba kowa hula, tun da ƙarami na har gwamnati har na zan babba. To, an da kai shekarun ritaya ne ya ritaya. Za ka baka ta Bello ya jahili ne. Inda jahili nake na karatu ba jahili, gwamnati dai ba a ce min jahili gare ta. Ita kan na santa. To, in kun ban sani ba duk wanda ya isa kira ya kira Bello Yabo. Wai maganganun da ya kai san ma iya ce ko yana da dalili a jiya daga bakin mai ita. To Allah shirin da mu. To mu tafi. To shi ne sai an ka ɗauki Annabi Yunusa, ƙuri'a ta farma sai an ka jiwa cikin teku, sai kifi ya haɗe shi.
Ya haɗe cikin cikin kifi fa. Kihi ya koma ƙarshe ƙasan teku yayi kwanci ne. To ga duhun dare, ga duhun cikin kifi, ga duhun teku. Waye isa ya fitar da Annabi Yunus cikin waɗannan dufan in ba Allah ba? To wace addu'a ya kama? Shine ga addu'ar da Annabi shine ya ce, manzo Allah ya ce da'awatu dhinnun, addu'ar ma'abuci kifi Annabi Yunus kenan, idda a lokacin da yayi addu'a huwa fi badan lahuti, lokacin yana cikin cikin kifi, ita ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz. Wannan ita ka ba Shehu ka agaje ni, Shehu ka taimake ni ba. Addu'a yan gargajiya. Wata mace ta ɗauki tulun ruwa ta yi tuntuɓe, Shehu Shehu, tulu ya faɗi post, ta ce koko bari dai. Wai Shehu Shehu ya bari. Eh? ‘Yan an ka shiga musiba wa ake kira? Amman yujibul muldarra idza da'ahu wa yakashifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Ba a kiran kowa in musiba ta samu illa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a kira in musiba ta samu, Allah kawai ake kira. Saura wanda ya ce Bello ya zagi manzon Allah kuma. Eh? To ka gani, don haka Annabi Yunusa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ba mu labari. Annabi Yunusa ya shiga cikin wannan tatarniya, wannan hadari. Yanzu Annabi Yunusa ya zammi, ya zama asur, wanda an ka kama. Kaga wal ma'asur ko? At-targhib fi kalimatin yaquluhunna al-madiyun wal mahmum wal makrub wal ma'sur. Yanzu an kama annabi, wa kama shi? Kifi ya kama shi ya haɗe. Ya koma kasance ko ya kwanci ne. To in ba Allah ba ya fitowa da annabi Yunusa. To maimakon annabi Yunusa ya kama Shehu ka taimake ni, Shehu ka agaje ni, Shehu ka a bai kira Shehu ba, shi Allah ya kira. Ubangijin Shehu ya kira. Sai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Manzon Allah ya ci gaba da cewa fa inna yadda al'amari yake, lam yad'u rajulun muslimun, mutum musulmi bai taɓa yin addu'a fi shay'in ga komi ba kaddu da ɗai. Bai taɓa yin addu'a da wannan zikiri na da wannan addu'a na annabi Yunusa ba, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, ga komi illa stajaba Allahu lahu, face Allah ya karɓa mishi. Don haka in bakin ciki ya same ka, tsari la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, Allah zai baka mafita ga bakin cikin nan. In damuwa ce Allah zai yaye ma, in talauci ne Allah zai baka mafita, in bashi ne Allah zai biya ma. Duk hadarin da ka shiga duniya, in hannu kake EFCC sun kama ka, ko ICPC sun kama ka, ko Turji ya kama ka, ko wane ne, duk wani mai kamun mugu in ya kama ka, fake la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, Allah zai izo masu Turji kwana kai kwana ka banye abin sun ka azaban ka hituwarka. In ba baka jin tsoro sai ka ka caje su duka. Sai ka caje ka lalabe shi ɗan kuɗin da annan ka gamo da su, kai ma ka zan Turji sai ka dawo. Eh, rama cuta ga macuci ai an ce ibada ce ko in ji mata. To ka gani mutum bai taɓa addu'a da wannan, wani musulmi bai taɓa addu'a da wannan ba ga komi illa stajaba Allah lahu, face Allah ya karɓa mishi. Kamar yadda Allah kaga meye ma'ana addu'a, la ilaha illa anta, babu abin bauta da gaskiya sai kai, subhanaka, tsarki ya tabbatar maka, inni kuntu minadh zalimin, lalle ni na zama cikin azzalumai. Kaga ya tabbatar da ɗayantuwar Allah, sannan ya tsarkake Allah, sannan ya jingina zalunci akan kansa. Kaga wannan saranda ce, ita ma kalma ce ta saranda. To duk abin da ya dame ka, faki la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, insha Allah ta'ala Allah zai baka mafita. Kamar yadda Allah yake cewa cikin Suratul Anbiya, ya ce wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fa nada fi dhulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Sai Allah ya ce mi fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minina. Wa dhannuna, ay wa kur dhannuni, ka ambaci ma'abuci kifi. Wane ne ma'abuci kifi? Annabi Yunus alaihi salam. Allah Tabaraka wa ta'ala yake umarnin annabinsa, ka ambaci labarin ma'abuci kifi ga mutanen, faɗa ma mutanen ka su Bello ya bi labarin ma'abuci kifi, su da ba su sani ba. Annabi ya faɗa mana ko bai faɗi ba? Ya faɗi, ni ashe da don gaci ina karantawa. Ka ambaci labarin ma'abuci kifi Annabi Yunusa, in Zahaba mugadiban, lokacin da ya tafi yana cike da fushi. Fa dhanna allan naqdir alai, yazzaci cewa ba za mu kuntata mishi ba, za mu sa shi cikin kunci ba. Sai ko dai Allah ya sanya shi cikin kunci, zatun da yayi game da Ubangiji bai tabbata ba. Ya zaci ba za mu kuntata mishi, sai mu kuntata mishi. Tunda ya fita ba da izini, kamata ya bari Allah ya mai izinin umarnin abin da zai yi. To bai tsaya jiran umarnin Allah ba, ya gaban kansa. To akan haka Allah ya sa shi cikin wannan kuncin da ya samu kansa. An ka jefa shi cikin teku, kifi ƙato ya haɗiye shi, kifi ya koma ƙasan teku ya yi kwanci ne. To arziki ne ɗai bai saki Allah ba, dama mutumin Allah ne. Sai ya kama la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shine ya ce idhhabu mughadiban fa dhanna allan naqdir alaihi fanada fi dhulumati, sai yayi kira, ya kirawa Allah. Duk wanda a cikin matsuwa shi ya kamata ya kira Allah, ba ka kama kwankwasan gidajen mutane kana neman taimako ga me za su yi ma? Musibar da Allah ya saka in ba shi Allah ba eh hishe ka ciki. Shi ma da zaka sallama mai taimake ka san iya halin da ka san irin halin da yake ciki. Amma Allah ya jarabce ka da musibar, to koma mai shi zai baka mafita. Eh? Fanada fi dhulumati, sai yayi kira, ya kira Allah cikin dukkan da yake ciki. Kaga ba ma duhu guda ba, ga duhun cikin kifi, ga duhun teku, ga duhun dare, tsakiyar dare. Yanzu wa gare shi? Yana da wani lawaya wanda haka yi kifi kotu, alƙali ya ba da umarnin kifi ya amayo shi. To wani dan uwa gare shi wanda zai iya tsamo shi? Baya da kowa, baya da komi, la haula wala quwwata illa billahi ko. To shi sai ya koma ma Allah, dama tare da Allah yake. Shine fanada fi dhulumati, sai ya kira Allah cikin dufai, Allah ilaha illa anta, cewa babu abin bauta da gaskiya sai kai, subhanaka, tsarki ya tabbatar maka, inni kuntu minadh zalimin, lalle ni na zama cikin azzalumai. Sai Allah ce fastajabna lahu, sai mun ka karɓa mishi, wa najjaynahu min al-gham, mun ka tsayartar da shi daga bakin cikin da yake ciki. Duk wannan damuwar sai mun ka sa kifi ya taso sama, inji Allah. Kifi ya te bakin ganga, sai ya amayo annabi Yunusa, ba abin da ya same shi. Dama lokacin da kifin ya haɗe shi ɗaya bai tauna ba, ya irin na buzu. Ka san buzu da ya daddago ɓargo hakan ga ƙarƙashi, sai ya suruf, sai ɓargo ya wuce bai tauna bai ce wayo ba rabo ba. Bai tun da bai tauna ba, wai ba. Tun da bai tattauna ya ji daɗi ne, wai ba rabo ba. To shi ne, to haka kifi yawa annabi haɗiye shi ɗaya bai tauna, kaga inda ya tauna sai ya kakkare mai ƙasusuwa. To Allah bai bari ya tauna, haɗewa ɗaya yayi. Don hakan ga kifi ya zo bakin ganga sai ya amayo annabi Yunusa. Da ya amayo annabi Yunusa, amma dai ya galabaita kam. Eh? Zaman da ya kurkuku ya galabaita. Don haka me magani? Wa ambatna alai shajaratan min yaqatin, sai mun ka tsiro mai itaciya ta kankana. Kankana, don haka in ka yi rashin lafiya, me zai mai da ma jikinka? Fa ki shan kankana. Kankana ga da kun karama magani ce. Ina fatar kun fahimta. Za ta dawo ma da jikinka, ta helluko z. To shi ne Allah ce fasta jamna lahu, sai mun ka karɓa mai wannan kiran da yayi mana. Wa najjaynahu min al-gham, mun ka tseratar da shi daga bakin cikin da yake ciki. Sai Allah ya ce wa kadhalika, to wannan ba ya tsaya ga annabi Yunus ba kawai. Wa kadhalika nunjil mu'minina, kamar hakan ga muke tseratar da mu'minai. Duk mu'minin da ya shiga cikin tsalaniya ya kira Allah, Allah zai bashi mafita. Allah ka ba mu mafita. To sai ya ce rawahu Tirmizi, Imamu Tirmizi ya rawaito wannan hadisin, wal lafz lahu, lafazin nashi ne, wan Nasa'i da Imamun Nasa'i, wal Hakim da Hakim, wa qala, Hakim ya ce sahihul isnad, wannan hadisi mai ingantacce isnadi. Haka ne, wannan hadisi hadisi ne kan tagariya. Don haka daga cikin addu'o'in bakin ciki ya ku bayan Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh. Allah ka yaye mana bakin ciki da damuwar da muke ciki, ka biya mana basussukan da ake biyar mu, ka raba mu da talauci da duk abin da ya dame mu ya Allah, ka yi mana, ka magance mana matsalolin Najeriya. Zaɓen da aka yi, Allah ka daidaita mu ga shugabanni masu ‘yan dama dama, ba irin su Oligidi ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.